A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. A shiri da yake zuwa muku a cikin waɗannan kwanuka masu albarka na waɗannan watanni uku masu daraja da Allah Maɗaukakin Sarki ke buɗe ƙofofin darajansa, ƙofofin falalansa, ƙofofin rahmansa ga bayi, watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan wanda muke ciki kuma take ƙoƙarin yi mana bankwana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a cikin waɗannan kwanuka ibadun da muka yi tun kama daga azumi da sallah da nafiloli da sadaka da muka yi da dukkanin wani alkhairi da muka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa, ya kuma tsawaita rayuwarmu zuwa wasu shekaru ɗin, ya kuma ƙarfafe mu domin tsayuwa da waɗannan ayyuka domin samun rabauta a ranar gobe kiyama. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake a rana ta ko a dare na 24 ga watan Ramadan, wanda kamar yadda na ishara har mun shigo dare na 24, wanda aka ambata a ruwaya irin ibada da ake a dare ɗin, wanda shi ma dai kamar sauran darare da muka ambata ana yin sallah ne raka'a takwas. Raka'a takwas ake yi a wannan dare na 24 ga watan Ramadan, kuma kowace raka'a ɗin ana karanta Fatiha ƙafa ɗaya, ita ma kamar sallolin baya da muka ambata 23, 24 da 5, 21 tun daga wannan. Mun yi ishara da cewa kowace sura mutum ta sauwaka a gare shi yana iya karantawa bayan karanta Fatiha. Amma dai raka'o'i ɗin kamar yadda na ishara raka'o'i ne guda takwas, kuma an ruwaito cewa wanda ya yi wannan aiki ɗin to Allah Maɗaukakin Sarki zai ba shi lada kamar wanda ya yi hajji da umara. Wato ladan da Allah ya tanadar ga wanda ya yi wannan aiki ɗin a wannan dare ɗin na 24 ga wata na Ramadan shine kwatankwacin ladan wanda ya tsayi da yin ayyuka na hajji da kuma aiki na umara, wanda mun san lada da Allah ya tanadar ga waɗanda Allah ya karɓi ayyukansu irin wannan aiki ɗin na hajji da umara. Wanda kamar yadda na yi ishara a shirye-shirye da suka gabata cewa ita wannan wata ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe ta ne ta zama wata na bonanza ga bayinsa, cewa ga wani dama da na samar, kowa ya zo a cikin hanya mafi sauƙi garaɓasa ku iya samun kaiwa ga abin da kuke da buƙatuwa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya muna cikin waɗanda za mu amfana da waɗannan kwanuka ɗin, mu amfana da rahman Ubangiji da yake buɗewa a cikin waɗannan ranuka ɗin da watanni masu albarka. A al'adar shiri ɗin mukan kawo ko nakan yi ishara zuwa ga addu'a da ake yi a ranaku, sannan kuma da ƙari akan wannan ishara zuwa ga abin da addu'a ɗin, nukuɗoɗin da addu'a ɗin ta ƙunsa, wanda muke ishara ne kuma ga nukuɗoɗin sabida ya zamo muna fahimtar ababen da muke faɗi. Kamar yadda na faɗi cewa a ciki da yawa daga cikin addu'o'i da mukan karanta akwai koyarwa ɗin na addinin Musulunci, cewa ga yanda ya kamata mu kasance, ga wani lokaci muhimmi da abin da ya kamata mu roƙa, ga yanda ya kamata mu roƙa ɗin, da duk waɗannan suna cikin ladubban da ake koya mana a cikin waɗannan addu'o'i ɗin. Suna cikin abubuwa da ake koya mana cewa mu tsayi da su a cikin addu'o'i ɗin, sabida wannan ɗin tsayuwa da su ɗin zai taimaka mana a cikin rayuwarmu na duniya da lahira. A addu'a da ake yi a dare na 24 ga wata yana fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni as'aluka fihi ma yurdik, wa a'udhu bika mimma yu'dhik, wa as'aluka at-tawfiqa fihi li an uti'ak wa la u'siyak, ya jawad as-sa'ilin. Wato wannan addu'a ɗin idan muka yi duba gare shi, Allahumma inni as'aluka fihi ma yurdik. Ya Ubangiji, ina roƙo a cikin wannan kwanuka, a cikin wannan rana, ya Allah, ni gajiyayye ne, ni mabuƙaci ne, kuma babu mai biyan buƙata na sai kai. Ya Ubangiji, a wannan rana ina da buƙata kamar haka. As'aluka fihi ma yurdik, ina roƙon ka bani abin da zai sanya ya zamo ka yarda da ni.
Yarda da Allah, yardan Allah ga bawa ba ƙaramin abu ba ne, wanda kuma shine abin da dukkaninmu bayi muke da buƙata. Duk bawan da bai son ya sha wuya a rayuwarsa na duniya, ya sha wuya a rayuwarsa na lahira, to yana da buƙatuwa zuwa ga yardan Allah. Kuma rashin yardan bawa, rashin yardan Allah ga bawansa yana nufin taɓewan wannan bawa ɗin. Ko a wannan duniya ne, ƙaddara ofis ne kuke, akwai manya a cikin ofis ɗin, kana neman yadda za ka yi ka yardar da wannan mai ofis ɗin, kana aiki ƙarƙashin shi. To ina ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shine mafi cancantan ka yi ƙoƙarin yardar da shi. To in Allah Maɗaukakin Sarki ka yardar da shi, sai ya yarda da kai. In ya yarda da kai kuma sai ka samu rabauta a duniya, ka samu rabauta a lahira. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin waɗanda zai yarda da su ɗin. Abu na biyu da muka nema bayan yardan Allah, wa a'udhu bika mimma yu'dhik, wato cewa Allah Maɗaukakin Sarki duk abin da yake iya fusata ka. Akwai ababen da bawa in yayi zai fusata Ubangijin shi, suna nan da yawa. Waɗannan jajayen layin da muka ambata a baya cewa yardan Allah yana nan a cikin kiyaye wannan jajayen layi ɗin. Fushin Allah yana nan a cikin tsallaka wannan jajayen layi ɗin. Ko a cikin ƙasashenmu akwai misalsalu da yawa da a cikin rayuwarmu suna nan. Akwai inda ake sanya jan abu ya nuna maka cewa yanzu ka tsaya kada ka wuce, kila in kana kan abin hawa. Wanda tsallake wannan ɗin yana nufin cewa to fa ka saɓa ma umarnin wanda ya sanya wannan domin ya kawo tsari. Wanda wannan ɗin zai ja a inda ake kiyaye doka ya zamo ka fuskanci uƙuba. To don haka kiyaye waɗannan jajayen layin da Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa kada mu tsallaka, wannan shine ake kira da taƙawa. Taƙawa kuma shi ke kai bawa zuwa ga samun yarjewan Allah. Rashin shi shi ke kai bawa zuwa ga taɓewa, wal iyazu billah, Allah ya tsare mu. To abin da muka roƙa na biyu shine cewa duk abin da zai iya fusata Allah Maɗaukakin Sarki, to ina neman tsari gaba ga wannan abin, kada ya zamo na yi wannan abu ɗin. Ya zamo na yi saɓo, na yi ɗa'a zuwa ga Iblis. Abu na uku da muka nema bayan wannan shine wa as'aluka tawfiq, kuma ina neman dace. Babu yanda za a yi bawa ya samu dace ba tare da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa hannu a cikin al'amuransa ba. Neman dacewa daga Allah, yin ɗa'a gare shi da kuma rashin kangarewa Allah. Akwai jarabawa da yawa da suke faruwa a cikin rayuwarmu, waɗanda wasu ɗin sabida kangare ma Allah Maɗaukakin Sarki ne, wasu kuma jarabawoyi ne kawai. So muna da buƙatuwan ya zamo a ko da yaushe mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya riƙo da hannunmu wurin samun kanmu a cikin waɗanda za mu samu dacewa da yin ɗa'a zuwa gare shi. A ƙarshe muka roƙe shi, ya mai amsa buƙatun bayi, to ka amsa wannan buƙatan namu da muka roƙa. Wannan dace da muka roƙa a cikin waɗannan kwanuka ɗin da zamowa cikin masu yi maka ɗa'a, to ka amsa waɗannan buƙatu, ya wanda shi ne mai biyan buƙatu na bayi. A wasu lokuta ɗin za mu ga kamar mun yi addu'a, na sha maimaita wannan cewa kamar ba a amsa ba, amma duk addu'an da bawa ya yi, to Allah Maɗaukakin Sarki ko da bai biya masa wannan buƙatan ba sabida maslahansa da take ciki da ta sa aka hana shi, to a ranar gobe ƙiyama, kamar yadda ruwayoyi suka yi ishara, shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta masa ladan wannan addu'a ɗin da ya yi. Za mu ga ladan addu'o'i da yawa da muka yi waɗanda ƙila za mu ga a zahiri kamar ba a biya buƙatun wannan buƙatun da muka nema ba. So amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an sajjala ladan nan, kuma a ranar gobe ƙiyama za mu ga ladan wannan roƙon nasa da muka yi, domin roƙon Allah yana daga cikin ibadoji da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu yi. Bal ma ya ce wanda baya yin wannan, to wa'annan su ne kangararru, kuma zai sanya su a cikin wuta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nesanta mu da ita, ya amsa addu'o'inmu da buƙatunmu da dukkanin ibadu da muke a cikin wannan wata mai albarka, ya sanya mu cikin waɗanda zai ‘yantar a ƙarshen wata ɗin, alfarman manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Sai mun haɗa shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.